Da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Shalkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da ceto ɗalibai 137 daga cikin ɗaruruwan mutanen da 'yan bindiga suka sace a wata makaranta da ke Kuriga. Za ku cewa hukumomin ƙasar Togo a farkon wannan mako mai karewa ne suka sanar da tsawaita wa'adin dokar ta ɓace na tsawon watanni 12, yayin da a ƙasar Senegal aka kawo ƙarshen zaɓen shugaban ƙasa ɗazu-ɗazun nan, inda 'yan sa ido kusan 130 a ƙarƙashin kulawar ƙungiyar ECOWAS suka tabbatar da haka. To, ga labaran yadda muka same su, musoma da wannan labari daga tarayyar Najeriya, inda shalkwatar tsaron ƙasar ta tabbatar da ceto ɗalibai 137 daga cikin ɗaruruwan mutane da 'yan bindiga suka sace a wata makaranta da ke garin Kuriga a ƙaramar hukumar Cikun da ke jihar Kaduna. Sanarwar da shugaban sashen yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar ta ce an ceto ɗaliban ne a cikin jihar Zamfara, kuma daga nan ne aka shirya yadda za a dawo da su domin damƙa su ga mahukunta jihar Kaduna. Sanarwar ta ce an samu nasarar kwato waɗannan mutane ko ɗaliban ne sakamakon wani aiki na haɗin gwiwa tsakanin sojoji, mahukuntan yankunan da lamarin ya shafa da kuma sauran hukumomin tsaro na ƙasar. Idan aka yi tuni, a ranar 7 ga watan Maris nan ne 'yan bindiga suka afka wa wata makaranta daidai lokacin ɗaliban firamare da na sakandare ke ɗaukar darasi, inda suka yi awon gaba ɗalibai da kuma malamai da aka bayyana adadinsu cewa sun kusa 287. Muna da Najeriya, inda jami'an hukumar yaƙi da sha da mafataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa suka cafke sama da kilogram 44,948 na haramtattun ƙwayoyi tare da cafke wasu mutane takwas da ake zargi da kai hare-hare da dama a jihohin Lagos da Edo da kuma Ondo. Hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta kuma kama motoci 11 mallakar ƙungiyoyi masu safarar miyagun ƙwayoyin. Shugaban majalisar sojan Nijar, shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ya miƙa ta'aziyarsa a jiya Asabar a madadin gwamnatin ƙasar da al'ummar Nijar ga al'ummar Rasha. Nijar ta bakin shugaban ya bayyana alhininsa da jimami biyo bayan wani ƙazamin hari da wasu 'yan bindiga suka kai a wani gidan rawa da ke birnin Crocus kenan da ke Krasnogorsk da ke wajen birnin Moscow, inda aka samu asarar rayuka. Shugaban na Nijar Abdulrahman Tchiani ya yi Allah wadai da kuma kakkausar murya, yana nuna damuwarsa da kuma alhini biyo bayan wannan ɗanyen aiki da 'yan ta'adda suka yi a ƙasar ta Rasha. Hukumomin ƙasar Togo a farkon wannan mako mai karewa ne suka sanar da tsawaita wa'adin dokar ta ɓaci na tsawon watanni 12 a yankin Savan da ke arewa mai nisa na wannan ƙasa da ke fama da barazanar ƙungiyoyi masu da'awar kafa shari'a da musulunci tun a watan Nuwamba 2021. A watan Yunin shekarar 2022 ne shugaban ƙasar Faure Gnassingbé ya zartar da dokar ta ɓace sau biyu da kuma samarwa dakarun ƙasar kayan aiki cikin hikima don ƙarfafa da kuma tabbatar da ingantaccen yanayin tsaro a duk faɗin ƙasar ta Togo.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da ta tura tawagar masu sa ido 130 a zaɓen shugabancin ƙasar Senegal, ɗazu-ɗazun ne suka sanar da cewa an kawo ƙarshen kaɗa ƙuri'a, kuma runhunan zaɓe gabaki ɗaya a ƙasar sun rufe a daidai lokaci. Ƙungiyar ta ECOWAS na daga cikin ƙungiyoyi da suka yi marhaba da fitar da dokar yin afuwa, kuma ta ci gaba da jajircewa wajen tallafawa al'ummar ƙasar Senegal a ƙoƙarinsu na sulhunta ƙasar da tabbatar da demokradiyya. A ɗaya gefen kuma, sama da mutane miliyan 7.300 ne suka kaɗa ƙuri'unsu a wannan zaɓe na shugabancin ƙasa, inda ake da 'yan takara 17 da suka hada da Amadu Ba, ɗan takarar jam'iyya mai mulki da ke samun goyon baya na shugaban ƙasa mai barin gado Macky Sall, sai Basiru Diomaye Faye da ke samun goyon bayan jagoran 'yan adawa Usman Sonko, yayin da a ɗaya hannun akwai tsohon magajin garin Dakar Khalifa Sall. Hukumar leƙen asirin Somalia ta ce an kama mutane shidda da ake zargi da hannu a wani mummunan hari da aka kai a wani shahararren otal da ke Mogadishu, babban birnin ƙasar, kwanaki 10 da suka gabata. Mutane uku dai ne aka sanar da sun mutu bayan da mayaƙan Alshabab masu da'awar jihadi suka kai hari a wannan otal mai suna Sil da ke kusa da harabar fadar shugaban ƙasa a ranar 14 ga watan Maris. Lamarin da ya sa jami'an tsaro suka share kusan sa'o'i 13 suna ba ta kashi da waɗannan mahara. Wata mahaukaciyar guguwa ta afkawa yankin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil, ibtila'in da ya sanadin mutuwar mutane kusan 20. Tawagar masu aikin ceto na ƙasar na iya ƙoƙari na ganin Sun ceto mutane da ke suka makale a cikin baraguzai a yankin kudu maso gabacin ƙasar ta Brazil. Wasu rahotanni daga yankin na Rio de Janeiro na bayyana cewa a daren Juma'a zuwa wayewar garin Asabar masu aikin ceto sun gano gawakin mutane takwas a garuruwan Petropolis, Terespolis, Santa Cruz da Serra da Arai da Koba ƙarƙashin kulawar hukumomin. A jihar Espirito Santo makwabciyarta, wani sabon adadin da aka samar a yau Lahadi ya tabbatar da mutuwar mutane 12. Mutane huɗu ne suka jikata sakamakon harin da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a kusa da birnin Baalbek da ke gabacin ƙasar Lebanon cikin dare. Ɗaya daga cikinsu kuma ya faɗa wani bene mai hawa biyu, in ji wakilin kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Sai mu shiga shirinmu na gaba.
Daga cikin mahimman batutuwan da muka waiwaya a wannan makon akwai matakin da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗauka na kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaron da ke tsakaninta da ƙasar Amurka. A Najeriya kuwa, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ce ta kawo ƙarshen binciken da take gudanarwa kan zargin da ake wa rundunar sojin ƙasar dangane da tilastawa mata aƙalla 10,000 zubar da juna biyun da suka samu bisa tilas daga mayaƙan Boko Haram. Shirin zai leƙa Senegal, inda a wannan Lahadi al'ummar ƙasar ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa. A Gabas ta Tsakiya kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ne ya sake komawa yankin a karo na biyar domin lalubo bakin zaren yadda za a kulla yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙin Isra'ila da Hamas da ke ragargaza zirin Gaza. A farkon makon nan da ya ƙare aka wayi garin ranar Litinin da ta gabata da sanarwar matakin da sojojin da ke mulkin jamhuriyar Nijar suka ɗauka a ranar waccan Lahadi, inda suka katse yarjejeniyar tsaro tsakaninsu da Amurka. Sojojin na Nijar sun buƙaci mahukuntan Washington da su gaggauta jinye dakarunsu sama da 1,000. Sanarwar da mai magana da yawun majalisar mulkin sojin ya karanta ta ce dakarun na Amurka na zaune a Nijar ne ba a bisa ka'ida ba, kamar yadda za a ji cikin rahoton Abdulkarim Ibrahim Shikal.
A cewar Colonel Major Ahmadu Abdulrahman, yarjejeniyar na tilastawa Nijar biyan maƙudan kuɗaɗen haraji don ɗaukar ɗawainiyar zirga-zirgar jiragen Amurka, duk da cewa Nijar ba ta da masaniya game da abin da Amurkawan ke yi a cikin ƙasar.
La présence américaine sur le territoire de la République est
Kasancewar sojin Amurka a Nijar abu ne da san baya kan ka'ida, domin kuwa ba wata yarjejeniya illa kawai wata wasiƙa da Amurkan ta rubuta a matsayin sanarwa tare da tilasta jibge dakarunta a cikin ƙasar. Idan aka dubi wannan yarjejeniya, za a fahimci cewa tun daga farko an tsara ne da rashin adalci, sannan ba inda aka yi la'akari da bukatun al'ummarmu.
Wannan sanarwa dai ta biyo bayan ziyarar kwanaki 3 da wata tawagar jami'an Amurka ta kai a Yamai, inda Ahmadu Abdulrahman ke cewa Amurkan ce ta tilasta wannan ziyara ba tare da lamuncewar ƙasar Nijar ba, yayin da ya yi watsi da zargin da Washington ke yi cewa mahukuntan ƙasar sun kulla yarjejeniyoyi da Rasha da kuma Iran a asirce.
Le gouvernement du Niger regrette la volonté.
Gwamnatin Nijar ta yi mamaki matuƙa a game da yadda ake ƙoƙarin hana ƙasar yin hulɗa da ƙasashen da take buƙata a daidai lokacin da Amurka ta yanke shawarar kawo ƙarshen duk wata alaƙa da ke tsakaninta da Nijar. Nijar ta yi Allah wadai a game da barazanar ɗaukar fansa da Amurka ke yi mana, kuma hakan ba abin da zai haifar face lalata abin da ya rage na alaƙar da ke tsakaninmu.
Alakar da ke tsakanin Nijar da ƙasashen Rasha da Iran ba inda suka saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. To amma zirga-zirgar da Amurkan ke yi da jiragenta a cikin Nijar sun yi suka saba wa ka'ida, a cewar Ahmadu Abdulrahman.
To a Chadi kuwa, hasarar ɗimbin rayuka aka samu a cikin makon da ya ƙare, inda rayukan mutane 42 suka salwanta a wani rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a gabashin ƙasar. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Ma'aikatar tsaron cikin gidan Chadi bata bayyana sunayen ainihin ƙabilun da suka tsunduma a rikicin ba. Kazalika mahukuntan ba su fayyace tsawon lokacin da aka ɗauka ana wannan takun saƙa ba. Sai dai wasu majiyoyi sun bayyana cewa ƙabilun yankin biyu da suka ƙunshi mafiya rinjaye a harkokin noma da kuma masu kiwo a gabashin ƙasar ta Chadi sun shafa tsawon lokaci suna tafka rikicin game da wasu filaye bayan da kowane ɓangare ke ikirarin mallaka.
Iyakarsa, lamarin da a lokuta da dama ke kaiwa ga rikici tare da haddasa asarar rayuka. Sanarwar da ma'aikatar tsaron ta Chadi ta fitar ta ce yanzu haka an kame mutane 175 daga dukkanin ɓangarorin da suka shiga rikicin a ƙauyen Tilagwai na lardin Odai. Ƙauyen da rikicin ya kai ga ƙonewarsa ƙurmus bayan da mayaka masu riƙe da makamai suka riƙa cinna wuta. Kakakin ma'aikatar tsaron ta Chadi, Muhammad Sharfaddin Magwai, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa yanzu haka hankula sun kwanta a yankin kuma ana tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu don samar da maslaha.
To daga Chadi sai Mali, inda mahukuntan ƙasar ke fuskantar kwararar dubun dubatar 'yan gudun hijira daga Burkina Faso, waɗanda matsalar tsaron hararen ta'addanci ke tilastawa barin yankunansu, matsalar da alkalima suka nuna cewar ta yi kamari ne tun daga watan Disambar shekarar bara, kamar yadda za a ji a rahoton Rukayya Abba Kabara.
A wata sanarwa da ofishin hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ta ce mutanen na kwarara cikin Mali a sakamakon ayyukan ta'addanci da ke ci gaba da wargaza jama'a a Burkina Faso. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa an ga ƙaruwar mutanen da rikici ke tilastawa barin Burkina Faso zuwa Mali a watan Maris ɗin da muke ciki. Sai dai kuma mutanen na kwarara cikin Mali daidai lokacin da ita ma take fama da ayyukan ta'addanci, yayin da ake fargabar gwamnatin sojin ƙasar ba za ta iya kulawa da 'yan gudun hijira, musamman ta fannin tsare rayukansu ba. Ƙididdiga ta nuna cewa akalla 'yan Burkina Faso 500 ne ke shiga Mali kowace rana cikin watanni 3 da suka gabata, kamar yadda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. Mata da ƙananan yara ne suka fi yawa cikin 'yan gudun hijirar, kuma kawo yanzu mahukuntan Mali sun yi wa 'yan gudun hijirar Burkina Faso 25,000 rajista a hukumance.
To a yayin da Mali ke fama da kwararar 'yan gudun hijira daga Burkina Faso saboda matsalar tsaro, a dai cikin makon da ya kare wata ƙungiya mai zaman kanta ta wallafa rahoton da ya bayyana cewa matsalar tsaron ta raba ƙananan yara kimanin miliyan 1.800 da mahallansu a yankin Sahel.
Ƙungiyar mai zaman kanta ta ƙididdige adadin yaran da suka rasa matsugunansu a ƙasashen Sahel uku bayan yin nazari kan alƙalaman da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, gwamnatocin ƙasashe da kuma ƙungiyar kula da ƙaura ta duniya IOM suka fitar. Binciken ya nuna cewa adadin yaran da aka tilasta wa barin gidajensu ya ƙaru daga 321,000 a shekarar 2019 zuwa miliyan 1.800 a halin yanzu. Rahoton ƙungiyar ya ci gaba da cewa miliyoyin yara na rayuwa ne a cikin mummunan yanayin da ba za a iya misalta shi ba sakamakon rasa gidajensu, al'ummominsu da duk abubuwan da suka mallaka. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, yara suna wakiltar kashi 40 cikin 100 na mutanen da ke gudun hijira a duniya, amma adadin nasu ya fi yawa ne a yammaci da kuma tsakiyar Afirka. Ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar na fama da tashe-tashen hankula da juyin mulki da fatara da ƙarancin abinci na tsawon shekaru, a cewar rahoton ƙungiyar.
An gaishe da Shamsiya Haruna. A yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince da ƙudurin dokar baiwa ɗaliban manyan makarantun ƙasar tallafin bashi don biyan kuɗaɗen karatun nasu. Wani abu da ya ɗauki hankali kuma shine bayar da damar ɗaukar matakin ɗauri kan duk wanda ya ce zai yi gangancin yi wa gwamnati sibaran na bayye. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Tun a watan Yunin 2023 ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rattaba hannu kan dokar ba da lamuni marar ruwa ga ɗaliban manyan makarantun ƙasar, wadda aka riƙa samun kwangaba baya da sai a jiya Laraba ya zama doka bayan gudanar da wasu gyare-gyare a kunshin ƙudurin. Yanzu haka dai duk ɗalibin da ya karɓi bashin ya gaza biya zai tsinci kansa a gidan yari. To koya ɗaliban ƙasar suka ji da wannan batu? Ga Sanata Huzaifa Usman, mataimakin shugaban ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya NANS.
Saboda dole ne in ka biya bashi dole ka biya, amma wurin biyan bashi dole dole ne dama akwai wasu ka'idoji na in baka biya ba ga abin da zai same ka. Amma to mu mun nema wa ɗalibai wa'adin shekara 10 kafin wannan hukuncin ya hau kansu saboda yanayi na rashin aiki da ba a samu da wuri.
A gefe guda kuma masana harkokin ilimi a ƙasar na ganin wannan batu ba lallai ya kai ga gaci ba. La'akari da yadda a baya an sha yin makamantan shirye-shiryen, amma daga ƙarshe wasu ne ke amfana da shi ba waɗanda suka cancanta ba. Dr. Kabiru Bello Dungurawa masanin harkokin ilimi ne a Najeriya kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kano.
Ga abin da yake cewa.
To da dama za su gama ga digiri ɗin, ga certificate a hannu, amma kuma za su kare ga gidan yari. To dole sai an samar da bigire na da za a yi striking a balance, kuɗin su je hannun wanda ake so.
Tun da farko an tsara fara aiwatar da shirin ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Amma sai fadar shugaban ƙasa ta sanar da ɗage batun har sai ta kammala wasu gyare-gyare. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To a Najeriya, cikin makon da ya gabata hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta kawo ƙarshen binciken da take gudanarwa kan zargin da take yi wa rundunar sojin ƙasar dangane da tilastawa mata akalla 10,000 zubar da juna biyun da suka samu daga mayaƙan Boko Haram, waɗanda ko dai suka ci zarafinsu ta hanyar fyaɗe ko kuma ta hanyar auren tilas. Ismail Karatu Abdullahi ne kawo mana ƙarin bayani.
A watan Fabrairun 2023 ne gwamnatin Najeriya ta umarci hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar da ta kafa kwamitin bincike da zai saurari zarge-zargen take haƙƙin bil'adama da ake zargin dakarun sojin Najeriya masu yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Kuma tun a lokacin kwamitin ya fara sauraron zarge-zargen a Abuja da jihar Borno kamar yadda aka umarta. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce sai a jiya Talata ne wannan kwamiti ya kammala bincike. To sai dai bata bayyana lokacin da za ta fitar da sakamakon binciken ba. A watan Disamban 2022 ne kamfanin dillancin labaran Reuters ya fitar da rahoton gwamman shaidun gani da ido tare da takardun da ke alakanta sojojin da tilastawa mata kusan 10,000 zubar da ciki, waɗanda akasarinsu 'yan Boko Haram ne suka yi garkuwa tare da yi musu fyaɗe. Zargin da tun a lokacin da aka fitar rundunar sojin ƙasar ta ce ba za ta gudanar da bincike ba saboda bai da tushe balle makama.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka Senegal, inda al'ummar ƙasar ke tunkarar zaɓen shugabancin ƙasar a wannan Lahadi. Babban zaɓen ƙasar ya zo ne bayan rikicin siyasar da ya auku wanda kuma ya gaza yin mummunan tasiri kanta duk da jan hankalin duniya da lamarin ya yi. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Michael Kuduson.
A ranar Lahadi 24 ga watan Maris ne za a gudanar da wannan babban zaɓe a ƙasar Senegal, kuma shugaba Macky Sall baya cikin 'yan takara da za su fafata, lamarin da ya sa ya kasance karin farko a tarihin ƙasar da za a gudanar da zaɓe ba tare da shugaba mai ci a cikin 'yan takara ba. Wannan zaɓen na zuwa ne bayan da aka yi ta gutsiri tsoman siyasa a wannan ƙasa da ke yankin yammacin nahiyar Afirka, wanda ya kai ga takawa fitaccen jagoran 'yan adawa Ahmadu Sonko birki a game da aniyarsa ta neman shugabancin ƙasar, aka kuma jefa shi kurkuku. Idanu sun koma kan Senegal bayan da rikici ya tashi biyo bayan ɗage zaɓen da aka tsara za a yi a ranar 25 ga watan Fabrairu, amma kotun fasalta tsarin mulkin ƙasar ta yanke hukuncin yin fatali da matakin ɗage zaɓen. Sai dai a cikin wannan dambarwa da hayagaga, 'yan takara sun ci gaba da yaƙin neman zaɓe lami lafiya ba tare da tashin hankali ba har zuwa wannan lokaci. Senegal na ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da ba a taɓa yin juyin mulki a cikinsu ba, kuma ba ta da tarihin mulkin kama karya.
To a yayin da al'ummar ƙasar Senegal ke sararawa, su kuwa na Sudan na ci gaba da fama da tasirin kazamin rikicin da ya ci ya cinyewa tsakanin sojojin ƙasar masu biyayya ga shugaba Abdul Fattah al-Burhan da kuma mabiyan tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo, waɗanda suka yi tawaye, wato rundunar RSF. A makon da ya gabata, ƙungiyoyin kare hakkin matan ƙasar ta Sudan suka nemi Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ƙaddamar da bincike kan yadda ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar ke cin zarafin mata ta hanyar fyaɗe. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
Kiyasin waɗanda suka tsira daga fyaɗe a Sudan bayan rikicin Afrilun 2023, gamayyar ƙungiyoyin sun ce ba su da yawa. A ranar 19 ga watan Maris, ƙungiyoyin mata 68 da suka hada da ƙungiyar da ke fafutukar kare hakkin mata ta yammacin Darfur da ƙungiyar 'yan jarida ta Sudan suka gabatar da rahoton da ke cewa cin zarafin da ake yi wa mata a Sudan yana wuce gona da iri ainun. Takardar ta bayyana yadda al'amuran kare hakkin bil'adama ke ƙara taɓarɓarewa a jihar Aljazira tun bayan da aka karɓe ta a watan Disambar 2023. Rahoton ya kuma jaddada cewa ana ci gaba da yi wa mata fyaɗe musamman a yankunan da ke fama da rikici kamar Khartoum da kuma Darfur. Hakan ta sanya ƙungiyoyin suka buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi dukkan mai yiwuwa don ganin ta ceto halin da mata da 'yan mata ke ciki a Sudan.
To a makon da ya gabata masu ruwa da tsaki kan sufurin jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa suka koka kan yadda 'yan fashin teku na ƙasar Somaliya suka koma cin karensu ba babbaka bayan shafe shekaru akalla 10 da samun sauƙin tashin hankalin da 'yan fashin ke haifarwa. Bayanai da wasu wakilan manyan kamfanonin jiragen ruwa guda biyar suka fitar sun nuna cewar 'yan fashin tekun na Somaliya sun koma aikata ta'asar da suka saba, inda suke amfani da karkatar da hankulan manyan ƙasashen duniya suka yi Kan hare-haren makamai masu linzami da mayaƙan Huti ke kaiwa jiragen ruwa a tekun Maliya. Alƙaliman baya-bayan nan dai sun nuna cewar sama da sau 20 'yan fashin tekun na Somaliya ke yunƙurin ƙwacewa ko kuma yin garkuwa da manyan jiragen ruwa, lamarin da ya haddasa tashin farashin kuɗin ɗaukar hayar jami'an tsaron da ke baiwa jiragen kariya, yayin da shi ma farashin kuɗin inshorar manyan jiragen ruwan ya yi tashin gauron zabi, la'akari da ƙaruwar fuskantar hatsarin biyan maƙudan kuɗaɗen fansa don karɓar duk wani jirgi da kuma ma'aikatansa da aka yi garkuwa da su. To yanzu kuma shirin zai tsallaka yankin Gabas da Tsakiya, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake komawa karo na biyar don lalubo.